A harka ta rayuwar ɗan adam, akwai wasu lokuta biyu da Ubangiji ya halitta da suke taka rawa wajen tabbatar da inganci na tsayuwa da ma kamalarsa. Wannan ɓangare shine lokaci na sanyi da lokuta na damuna. Wasunmu sun fi son lokacin damuna, wasunmu kuma ko kuɗi za ka ba su, gwara su ga hazon nan ya cika gari, ko ina ya kirtuf, babu masaka tsinke. Lokacin da atishawa ke ɗaukar hankali kenan, lokacin da masu man zafi ke ciniki. Domin masu ciwon ƙafa ko kuma masu ciwon ƙwauri ko wanda shekaru suka ja da masu daga cikin al'umma kan faɗa, domin jikinsu ne ke gaya musu. Amma wasu a wani lokaci sun fi lafiya, za ka gansu fes, kai ka ce bleaching suke yi. Amma lokacin da suka fi so kenan, fatar jikinsu ita kanta ta fi yin kyau, ka ganta luwai-luwai, wataƙila saboda man da suke amfani da shi. Amma dai ko ba komai, lokuta ne da suke da tasiri a rayuwarmu. Kowa ya tsaya ya kalla, ya yi nazari, ya ga kuma wane lokaci ne ya fi so. Yanayi na sanyi ko kuma yanayi na damuna. Yanayi ɗaya ne zan iya cewa wataƙila al'umma ba su fiye goyon bayansa ba, amma kuma an fi ganin cewa shi yana da taka rawa wajen rayuwa ta ɗan adam da kyautata daidaito. Shi ne lokacin zafi. Lokacin da adadin gishiri da ka ci a jikinka yake fita ta gumi, hanyoyin iska kenan. Shi kaɗai ne zan iya cewa bai da supporters, amma kai a wanne ɓangaren? Kamar ni, na fi son lokaci irin wannan, lokaci na hunturu, lokacin da zan sa rigar sanyi, na sa hular sanyi, na sa takalmin sanyi. In tafi inda nake so cikin nutsuwa da lumana ba tare da wata damuwa ba. Lokaci ne da nake kurɓar shayi fiye da adadi, domin na fi shan shayi fiye da sauran lokuta na baya. Kai, wane lokaci ka fi so? Lokacin hunturu irin wannan? Hazo yana zuba sosai, gari ya yi kirtif, ko kuma lokacin damuna, lokacin da ƙasa take ƙanshi idan ruwa yana zuba, ko kuma lokaci na zafi? Mu haɗu a comment section domin mu gane wane lokaci ka fi so.